Mai sauraro, barka da warhaka, ga karin labaran. Hotunan ƙananan yara masu zanga-zangar da mahukuntan Najeriya ke tsare da su tun farkon watan Agusta ya haddasa cece-kuce a sassan ƙasar. Algeria ta gudanar bikin cika shekaru 70 da fara yi wa Faransa tawaye. Hezbollah ta kai hari tsakiyar Isra'ila da sanyin safiyar yau Asabar. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Babban mai shigar da kara na gwamnatin Najeriya, Prince Lateef Fagbemi, ya buƙaci mayar da shari'ar yaran da aka kama yayin zanga-zangar watan Agusta zuwa ofishinsa. Matakin da ke zuwa bayan gabatar da ƙananan yaran a gaban kotu daga gidan yarin da ake tsare da su a jiya Juma'a, inda har guda daga ciki yanke jiki ya faɗi saboda matsananciyar yunwa. Hotunan yaran yayin bayyanarsu a gaban kotun sun nuna yadda matsananciyar yunwa ta galabatar da su tare da fitar da su daga hayyacinsu, batun da ya haddasa cece kuce a sassan ƙasar. Rahotanni sun ce galibin yaran waɗanda suka fito daga arewacin Najeriya shekarunsu daga 15 ne zuwa ƙasa, inda a shari'ar da ta gabata aka nemi su biya kuɗin beli naira miliyan goma goma, duk da kasancewarsu waɗanda suka fito gangami saboda matsananciyar yunwa da kuncin rayuwa. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya yi watsi da shawarwarin Majalisar Tattalin Arzikin Ƙasar da ke neman dakatar da shirinsa na sake lafta haraji kan 'yan ƙasar. Da shugaban ke nana da cewa babu abin da zai dakatar da shirin, wanda tun farko dattijan Arewa suka nuna rashin amincewarsu da shi lura da halin da al'umma ke ciki. Kakakin shugaban Bayo Onanuga ya bayyana cewa shugaba Tinubu zai miƙa batun gaban majalisar ƙasa don tattaunawa. To nan kuma majalisar gwamnatin sojin Mali ta zartas da dokar da ke haramta auren jinsi a sassan ƙasar. Tun gabanin wannan doka, auren jinsi na fuskantar tsatsauran hukunci a ƙasar ta yankin Sahel da ke da rinjayen musulmi. Jiya Juma'a ake cika shekaru 70 cif baya da Algeria ta fara juyin juya halin kwatar 'yanci tare da kawo ƙarshen mulkin mallakar Faransa a ƙasar ta arewacin Afirka. Gwagwarmayar da ta kai ga asarar ɗimbin rayuka kama daga sojojin tawayen da kuma tarin fararen hula. A wani yanayi don tunawa da zagayowar wannan rana, an gudanar da gagarumin biki haɗe da faretin soja a birnin Algiers, fadar gwamnati. Bikin da ya sami halartar rukusoshin gwamnatin ƙasar ƙarƙashin jagorancin shugaba Abdulmajid Tebboune. A ranar 1 ga watan Nuwamban 1954 ne Algeria ta faro gwagwarmayar kwatar 'yanci da nufin baranta kanta daga mulkin mallaka. Shugaban Botswana Mokgweetsi Masisi ya amsa shan kayan jam'iyyarsa ta BDP bayan sakamakon zaɓen 'yan majalisu da ya kawo ƙarshen mulkin da jam'iyyar tasa ta shafe shekaru 58 tana yi a ƙasar. A wani taron manema labarai da Masisi ya kira jiya Juma'a jim kaɗan bayan sanarwar hukumar zaɓe da ke tabbatar da rashin nasarar jam'iyyar tasa, ya ce shi da jam'iyyarsa sun gini ne a tsantsar dimokuraɗiyya, wanda ya sanya dole su girmama ra'ayin mutane kamar yadda sakamako ya nuna. Mahukuntan Mauritius sun daƙile hanyoyin sadarwar intanet a sassan ƙasar tun daga yammacin jiya Juma'a, matakin da ya hana iya musayar saƙonni ta dandalin sada zumunta gabanin zaɓen 'yan majalisun ƙasar da ke tafi a ranar 10 ga watan nan. Sanar da gwamnatin ƙasar ta fitar ta ce sadarwar za ta dawo ne a ranar 11 ga watan nan, wato kwana guda bayan kammala zaɓe. Hezbollah ta harba wasu makamai masu linzami zuwa birnin Sharon da ke tsakiyar Isra'ila da sanyin safiyar yau Asabar, inda bayanai ke cewa ya jikata mutane 19 kuma 15 na cikin mawuyacin hali. Wasu hotunan bidiyon wajen da makamin ya afkawa sun nuna yadda ya yi mummunar barna tare da rushe gine-gine, wanda ke nuna yiwuwar iya asarar rayuka. Kuda yake mahukuntan na Isra'ila sun ce babu wanda ya mutu. Daidai lokacin da Yahudawan kama waje zauna ke fatan nasarar Donald Trump a zaɓen Amurka don samun damar ci gaba da mamayar yankunan Falasɗinawa a yamma da gabar kogin Jordan na yankin na Falasɗinu, babu takamaiman ɗan takarar shugabancin Amurka da ke samun goyon baya. Yammacin gabar kogin Jordan na sahun sassan da hare-hare suka dawo sabbi tun bayan ranar 7 ga watan Oktoban 23, wanda ke matsayin karan farko bayan yaƙin Larabawa da ya ƙwace wato 'yancin da yankin ke da shi. A zantawar da AFP ya yi da dama daga cikin mazauna wannan yanki, galibi masu shaidar zama a Amurka, sun bayyana cewa babu ɗan takara ko guda da suke goyon baya, kasancewar babu wanda ke tare da Falasɗinawa. Alƙalman mutanen da ambaliyar ruwa ta halaka a Spain ya kai mutum 205, a wani yanayi da mahukuntan ƙasar suka aike da wata tawagar dakaru 500 da laliban mutanen da suka ɓace, waɗanda kawo yanzu ba a kai ga sanin adadinsu ba, kwanaki 3.